Ba ku ga wani abu da ya faru ba? Shi yasa Makari wallahi in dai bai ji tsoron Allah ba, wallahi ya shiga uku. Wallahi in dai bai ji tsoron Allah ba, wallahi ya shiga uku. Ya sani ni wannan nasiha ce zuwa ga Makari, nasiha ce zuwa ga Makari. Wallahi Makari, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka daina nuna tawadu'u, amma wallahi baka da tawadu'u ko zan sisun kwabo baka da shi. Wallahi tawadu'un ka na ƙarya ne, kuma wallahi ƙimar ka ta zube a idon mutane. Ana maganar kare sunnar Annabi, kana zuwa kana yi kana annabin duk sanda kuke cewa kuna yi wa Annabi na ƙarya na baka. Alƙarmawi ɗin nan fa cewa ya wai Annabi fa ƙatar raƙumi ne, balma ya nuna annabin ma tajalli yake yi a haka. Amma wai Makari ya zo yana ba wannan magana kariya, wai wannan magana yake ba kariya, wai za ka iya yin mafarki ka ga Annabi ɗin a raƙumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanne ɓata ne ya fi wannan? A lokacin da kake yage bakin cewa Malam Lawan ya yi ba daidai ba, amma ko kunya ba kwa ji wannan, saboda shehinku ne na Tijjaniya Alƙarmawi, kun zo kuna ba shi kariyar cewa wai zai yi. Ai wallahi abadan ba zai yi Annabi ya zo a siffar dabba ba, abadan. Wallahi duk wanda ya gaya maka ƙarya yake yi. Za mu karanta za ku gani. Abadan babu yanda za a yi manzon Allah kai mafarkin dabba, wai a ci Allah ya tsine wanda ya faɗa haka. Ko babana na yi mafarkin, kai ka yi mafarkin babanka a rago? Zai yiwu? Kuma ka ce babanka ka gani? Wato a fahimta ta shi kansa Makarma ya yi su'ul adabi, wallahi ya ɓaci Annabi a wannan bayanin da yi, don ya kare ƙarya ya kuma tabbatar da za a iya mafarkin Annabi a matsayin haka. Duk mutumin da aƙidarsa yake ganin yanzu misali a dabbobi wacce dabba ce ta fi kwarjini, mu ce zaki, to Annabi ko da zaki ba zai kama ba, saboda shi ya wuce nan. Kuma Allah ya rasa abin da zai kai. Yanzu misali a mafarkinka sai kai mafarkin zaki, sai aka ce Annabi ne, zaka ba wani ma labari? Mu nan mun yi mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam three times, a balarabe mai tajajjen gemu, tsayayye mai damatsa. Na rantse da zatin Allah, a haka ne mafarki da manzo Allah, ba ɗaya ba, ba biyu ba, har sau uku. Ba yanda za a yi ka je kaga yan bidi'a, ku ji tsoron Allah kawai, ku tuba ku zama ahalus sunna, ku zo mu ba ku sabuwar kalmar shahada don kun yi nisa a bata. Wallahi ba kwa san Annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, mai Allah ya ce? Fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah sai ya zo ku in kuka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na yi mafarki da alade in ce Inyasi ne? Zai yi na mafarki na ga alade sai in ce Inyasi ne? Ko na ga wani katon jaki sai in ce Tijjani ne? Zai yi? A wai in na ga jakin waiwaye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne, fari ne, mai damatsa ne, namiji ne a cikin maza. Wani malami ya ce idan ka ga jarumai, to an ka ga Annabi shine jarumin jarumai. Ya ce idan ka ga mai ilimi, shi manzo Allah shine ya karantar da masu ilimi, da haka shi malamin malamai ne. Idan limaman duk duniya suka jeru, Annabi shine limamin su. Ya akai? Shi ba limamin mala'iku ne, limamin annabawa ne. In baka sani ba, je ka karanta Isra'i da Mi'raji na Ibnu Kafir. Ya wanda Allah ya masa wannan matsayin ma za a ce wai zai iya rikida ya zama raƙumi? Jama'a, wannan mutanen suna cutar da mu. To ni abin da ya ɗaure min kai wai shine Makari da nake ganin kamar ba zai taɓa goyon bayan irin wannan shirbucin ba, wai shi ya fito yake ba 'yan ɗariƙa kariya. Akwai wani saurayi a Junaidu a Bauchi ko, shi ma ya fito har rantsewa yayi wai wallahi tallahi Alƙarmawi bai faɗi wannan maganar ba. Sai na lura ba ma malaman addini ne suke ba wa Junaidin amsa ba, kawai sai suka ɗauko bidiyon na shi wancan suka haɗa masa da wannan, da kansa sai yake ba wa kansa amsa. Ga rantsuwar da ya duniya ta gane cewa ya yi rantsuwa ne a bisa ƙarya da son zuciya. Ba daidai ba ne ku rufe idon ku sai kun kare ɓarna. Allah bai tsara haka ba, ɓarna ba ta karuwa.
Duk wanda yake so ya rayu akan gaskiya, kawai ya tsaya ya rayu akan gaskiya. Wannan sunnar fa ba wai ilimi muka fi kowa ba, a'a, ita sunnar ce take haifar da daraja. Ita sunna din wallahi ita ce daraja. Malam Lawan, a cikin waɗanda suka zauna za a samu wanda ya fi shi karatu, amma da yake hujja tana tare da gaskiya, sai gashi dukkanin shehin nan na ɗariƙa da suke gurin haka suka tsaya suna mamaki, mu ba magana muke akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, mu ma duk mun san wannan. A to a ina kuka faɗi kenan? Kun ma sani ma ashe iskanci ne? Hadda wani wai in an zo shi annabi ni na yi mamakin wannan mutumin wallahi, na yi mamakin sa wallahi, ina ganin sa nutsatse, ashe tafiya ta nisa. To sako zuwa ga gwamnatin Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu masoyanka ne, kai ma ka san mu masoyanka ne, kuma muna ƙaunar ka, ka sani, kuma muna yaba maka, ka sani. Wannan rigima ta addini kar ka ƙara shiga, babu ruwanka daga yau, ka ƙyale mu da mutanen nan, mu muka san yadda kayan mu suke, mun san yadda muke tabbitar da kayan mu. Amma wannan wallahi kawai za su saka a cikin wani rikici ne da babu ranar gama shi. In ma ka gama wannan ka rubuta ka ajiye, za su zo da wani sabon fayil din. Saboda mu ba za mu daina faɗar abin da muka yi imani da shi ba, kuma ba wanda ya isa ya hana mu. Yanzu ba ina gaya maka, ba wanda ya isa ya hana karatu. Daga ɗakin ka ma za ka iya kunna wayar ka kai karatu. Da haka ba wannan ba ne maganar. Haka tarihin su ya nuna, yan bid'a kullum sun fi neman bala'i da masifa. Yanzu haka kawai kana gwamnatin ka lafiya, kana yin ayyuka mutane suna ji, kawai sun shigo ma da wani hargitsi tsaka, sun saka tsaka mai wuya. In ka saki Abdul Jabbar ka bata da wasu mutane, in ka ƙyale su yan bidi'a suna ganin kai faɗa da su. Yanzu ga dai hujja nan baro-baro kamar rana daren 12 ta fito tarwai. Malam Lawan ya sallami kowa a Kano wallahi. Kuma albishirinku, na rantse da ubangijin al'arshi mai girma, a iya yau 'yan bidi'a shida ne suka kira ni suka ce sun bar bidi'a. Na rantse da ubangijin da ya turo annabi da gaskiya, mutum shida kowanne idan ya kira ni, malam da muna adawa da ku, ba ma son ku, da muka ji dali kai Allah sarki malam Lawan, malam Lawan, malam Lawan, Allah maka albarka. Suka ce wallahi mun haƙura da bidi'an nan, ƙarya ce, ba za mu ƙara yi ba. Ya ce mun bi sawunku. Kuma a cikinsa abin sha'awa hadda mace, hadda mace wallahi. Ta bugo ta ce malam wallahi da na ɗauka ya ɓata annabin. Ta ce iya fahimta ta na ɗauka ya ɓata annabi, amma da na ji dalilansa ashe shi tsarkake manzan Allah yake yi. Wai in ma ba shashanci ba, ya mutum yana cewa wa innaka la'ala, wai kana cewa wai ya zagi annabi. Yana cewa ga mu'ujizar da ta tabbata, subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Yana gaya maka ga wanda ya hau gadon bayan mala'ika ya je aka buɗe mai ƙofar sama har sai da ya je gana da Allah. Ya ce wannan mu'jizar ba a wa Annabi Ibrahim ba, ba a wa Annabi Isa ba, ba a wa Annabi Musa ba. Yana gaya ma annabi, kana cewa kuma makiyin annabi ne. To waye da su kuma annabi? Me soyayyar annabin kuma? Maganar shayi ya gaya muku bai inganta ba, babu hadisi ɗaya da ya inganta. To amma alhamdulillah kun ce kuma kun san haka. Wallahi haka suka faɗa. Ya ce ai mu duk mun san haka, mu ma kuma muna karanta haka. To abu bai inganta ba kuma ka dinga jingina annabi? Hai Allah ya sauke. Akwai hadisi a dangance da ganin annabi tukunna a mafarki. Na farko, akhraj al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya ganna a cikin me, wanda ya ganni iya nan ya nuna ma sai dai kaga shi annabin, bai ce wanda ya ga wani abu daban ba, cewa ya marra'ani, wanda ya ganni, kaga a me kenan, a siffar da Allah ya wa annabi. Sai ce faqad ra'ani, to lalle tabbas ya ganni. Amma ya zaka gan shi? Malaman shama'ilu, malaman sira suka ce zaka ga fari ne tas, mai gashi, mai gemu. Duk wanda ka gani babu gemu wallahi ba annabi ba ne, dan bai taba rayuwa ba gemu ba. Sannan idan ka ga wani baki Ko da an ce ma annabi ne, annabi baya zuwa a baki. Kalar da Allah ya zaɓa wa annabi shine fari. Sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Fari ne tas, an watsa masa wani jaja-jaja, mai hanci habbaka, bakinsa mai kyan kallo, idansa fari kalfar, bakin baki sidik, gashinsa yakan dukan kafada. Idan ka gan shi a tsaye, rubu'atun min alqawm, tsaka tsakiyar mutane, laysa bi tawilin ba'in walal qasir. Shi ba dogo ba ne zankala koki, ba gajere ba ne da rawada, matsakaici, san kowa kin wanda ya rasa. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Sannan kakkarfa, in yana tafiya ƙasa tana amsawa, ba tafiya ake ta kasala ba. Sai dai na Umar ya ce har tafiya sai da annabi ya koya mana. Sannan salawatu rabbi, idan ya kalle ka akwai kwarjini. Da haka in ka ga wannan siffar a mafarki, to annabi ka gani. Amma wallah ko a mafarki ka ga wani gajere mai hanci kamar gajeren wando, ya ƙura wa rana ido, ya kasa kiftawa, to wallahi tallahi ba annabi ba ne.